Yayin da batun matsalar tsaro a Arewa ke ci gaba da tayar da hankalin masu tsinkaye sakamakon yadda lamarin ke zama tamkar gyaran gangar auzunawa, hukumar EFCC ta gayyaci tsohon lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami SAN domin ya zo ya amsa wasu tambayoyi kan zargin wasu badakaloli a zamanin da yake riƙe da kujerar ministan shari'a.
Wata siyasa ce da ake ƙoƙarin a jefa wa yaran tsoron harkar makaranta, a jefa wa iyaye tsoron tura yaran su makaranta. A ƙarshe ƙoƙari ne na a karya harkar ilimi a yankin arewacin Najeriya.
Ba wani mahaluki da ya isa ka mai girma shugaban ƙasa ɗauki ko kuma kariya ko dan ƙaunar mai girma shugaban ƙasa, a'a, ko dan kana samu a wani abu a cikin wannan gwamnatin akan harkar insecurity.
Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta ce tana da zakakwaran mutane masu kishi waɗanda a ƙiftawar ido da bismillah za su iya fitar da yankin daga ƙangin bauta. A don haka kowane ɗan Arewa ya sha kuruminsa.
Zaluncin da masu mukamin gwamnati ko masu mukamin siyasa daga arewacin Najeriya wanda ake haɗa kai da su a zalunci arewa sun shiru saboda mukamin da suke kai ko don abin da suke samu, wallahi ku biyar nan kun yi maganin su. Allah ya ka ƙarshen munafukan arewa.
Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i a hukumance ya shiga jam'iyyar ADC cike da yaƙinin cewa gwagwarmayarsa za ta haifar da gagarumin sauyi a siyasar Najeriya.
Mun sake haɗa kai kenan za mu kori ga marasa asali daga shi yasa suke satan kuɗin al'umma. Ba sa aiki, ba sa komi, sai propaganda da biyan 'yan data.
Muna tafe da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Yanda muke gani da an yi abu za mu ga gwamnan Zamfara ya shiga cikin jejin nan ya je yana farauta, ko gwamnan Kebbi, ko kaga gwamnan Katsina. Tun da aka fara abu na ba mu ga gwamnan Kano ya je yankin nan ba, ya shiga yankin nan yana farauta, tun da haƙi ne na gwamna.
Jam'iyyar APC su kutan da guda ta ce ita Ahmad Lawan take yi a takarar shugaban ƙasa, amma Tinubu da yake Allah ya kaddara sai ya zo ya mulki al'ummar Najeriya, yau waye shugaban ƙasa? To ina gaya musu Allah shi ke bada mulki, yanda Allah ya ba Abba zai riƙa masa bijahi sayyidul hujudi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Har yanzu batun matsalar tsaro na ci gaba da zama babban labari kuma abin tattaunawa a bakunan da yawa daga cikin 'yan Najeriya, sakamakon lamarin a kullum yana ci gaba da taɓarɓarewa zuwa ga matakin da mazauna ƙauyuka ke gudun ceton rai suna barin matsugunansu. Lamarin har ma ya shafi wuraren da a baya ya shahara da kaɗawar iska ta zaman lafiya. Akan lamarin da ya faru na baya-bayan nan dangane da sace ɗaliban sakandaren 'yan mata a jihar Kebbi da kuma abin da ya faru har suka dawo gida, Comrade Ishaq Gandun Albasa ya zo da wani tsokaci.
In har za a ce waɗannan yara 'yan makaranta da aka sace an sako su ba tare da an biya kuɗin fansa ba, ko kuma an san waɗanda suka sace, ko an san gurin da suka sace, ko an kamo waɗanda suka sace waɗannan yaran an hukunta su, ta wannan ya zama tsantsar siyasa. Domin babu yanda za a yi a ce wanda ya sace sikau ya kama ya sako su ba tare da ka biya shi kuɗin fansa ba, ko kuma ka je ka yi gumurzu da shi ka ƙwato waɗannan yaran. Kaga kenan yana nuna maka cewa wata siyasa ce da ake ƙoƙarin a jefa wa yaran tsoron harkar makaranta, a jefa wa iyaye tsoron tura yaran su makaranta. A ƙarshe ƙoƙari ne na a karya harkar ilimi a yankin arewacin Najeriya. Daman tattalin arziki an riga an gama karya, harkar tsaro babu, baka da tabbas, harkar ilimi da yara suke zuwa ita ma yanzu an ɗauki gabar da za a karya ta, kuma idan aka karya ta shi kenan arewacin Najeriya an riga an gama da shi. Kana da mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro ɗan arewa, kana da babban ministan tsaro ɗan arewa, kana da ƙaramin ministan tsaro 'yan arewa, amma shekara 2 Da kusan watanni nawa har yanzu an kasa magance matsalar harkar tsaro a yankin da suka fito. Wannan abu ne wanda idan ba a yi taka tsantsan ba yana cin talakawa, sannan a hankali zai koma yana cin manyan, sannan a hankali zai koma yana cin ƙasa. In za ka iya tunawa, Boko Haram da haka ta fara a Maiduguri, sannu sannu tana yi tana fantsama, yanzu gashi nan kusan jihohi nawa kake da su a arewacin Najeriya, dukkansu suna da matsala ta rashin tsaro. An jefa talakawa cikin yunwa, an jefa talakawa yanzu cikin harkar tsoro.
Kamar Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a wannan ƙasa. Da yake matsalar tsaron, kamar yadda kuka ji, ta fara yin yaɗo zuwa wasu yankuna na jihar Kano, kuma ake ƙalubalantar masu mulki da sauran masu ruwa da tsaki cewa sun yi shiru ba tare da ɗaukar wani mataki ba. Wasu makusantan Sanata Barau Jibrin suna ganin cewa tun nesa da ƙofa gwanin ya hararo faruwar wannan lamari, shi ya sa ma ya ɗauki matakin rigakafi da Bahaushe kan ce ya fi magani. Ga dai Comrade Adamu Abdullahi Karkasara.
Wanda kamar ya sani Allah ya kimsa masa a baya, ya tsaya tsayin daka ya samar da babura. Duba da la'akari da waɗanda suke wannan ta'addancin su ma da babura suke amfani. Ya ga cewa to su ma jami'an tsaron mu bari ya ba su babura, ya samu babura guda 1000, ya ce a shiga loko da saƙo na Kano, musamman yankin sa Kano ta Arewa, domin a samar da tsaro ingantacce. Ya bi kowace station ya ba su manya-manyan motoci, ya gina wasu sababbi, ya gyaggyara musu dibishin dibishin, ya ba da motoci, ya taimake su da kuɗaɗe, ya tallafa ga kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin, ya abubuwa da dama wanda suka shafi harkokin tsaro. Yau irin abubuwan da suka faru, kamata a ce gwamnan Kano ya tsaya tsayin daka yanda muke gani da an yi abu za mu gwamnan Zamfara ya shiga cikin jejin nan ya je yana farauta, ko gwamnan Kebbi, ko kaga gwamnan Katsina, ko kaga gwamnan nan na Maiduguri. Tun da aka fara abin nan ba ga gwamnan Kano ya je yankin nan ba, ya shiga yankin nan yana farauta, tun da haƙi ne na gwamna, jihar ka ne, duk abin da wani zai sai dai kawo maka gudunmawa. Amma yanzu alhamdulillah Sanata Barau Jibrin ya shiga ya fita, ya sa an tura sojoji wannan yankin loko da sako wanda za su tsaya tsayin daka su ga cewa sun tabbatar da tsaro. Sannan ya sa a saka fitilu wajen guda 500 a iya yankin Tsanyawa a wannan area da wayannan abubuwan suke faruwa, saboda a samar da haske, kar ya zama cewa ana fakewa a duhu ana aiwatar da wannan abubuwan. Shi ya kamata a ce gwamnatin Kano tana yi, amma ku zo ku yi ta shirme, ku yi ta shashanci, ba ku yi abin da ya kamata ba, kun sa mutane cikin ukuba, kuma ba za ku kare wa mutane rayuka ba.
Kamar da Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin a harkokin yada labarai. Duk wannan motsi dai arewa ake yi wa, domin siyasa ce da ta wuce ta yanki ko kuma jiha guda. Dalilin kenan da ya sanya a makon jiya, lokacin bikin cikar ƙungiyar nan ta Arewa Consultative Forum shekaru 25 da kafuwa, masu ruwa da tsakin yankin suka yunkuro domin kawo ɗauki na gaggawa wanda zai zama ɗan ba ta warware matsalolin da suke yi wa yankin da baibayi. Kamar yadda bayanai suka gabata, manyan attajirai da masu mulki sun haɗa maƙudan kuɗaɗe, ko in ce biliyoyi, wanda a kalaman Bashar Hayatu Jantile, iya wasu mutane biyar daga wannan yanki kaɗai sun gwada alama ta cewa za su iya fitar da kowa cikin matsala a kiftawar ido da bismillah.
Arewa ta rasa shugabanci. Wannan duk ɗan arewa mai hankali yana cikin wannan fargabar. Amma taron nan da aka yi na bikin shekara 25 na kafa ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, watakila abin da na hango kowa bai hango ba shine zan faɗa yanzu. To duk ɗan arewa ya samu nutsuwa, Allah ya fidda shi. Ashe duk wannan gayyar mutum biyar rak za su iya fidda arewa daga cikin masifa a siyasance, a shugabance, a fannin tattalin arziki da ko ba arewa alƙibla. Mutum biyar ɗin nan, duk da irin kyamar da ake wasu a ciki, da kuma rashin adalcin da ake wasu a ciki, da kuma rashin acknowledging, wato a karɓa ko a yaba musu akan wani abubuwa da suke yi na fannin rayuwa, ko a fannin tattalin arziki, ko a fannin kasuwanci, ko a fannin a siyasance, ko ba da shugabanci, ko taimako ga al'umma na bunƙasa ilimi da bunƙasa tsaron da dai sauransu. To sun nuna cewa su 'yan arewa ne. Sun kunna cewa ashe mutum biyar ɗin nan za su iya fidda arewa cikin bala'in da suke ciki. Na farko, mai girma shugaban rukunin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, da ƙaninsa shugaban rukunin kamfanonin BUA, Abdulsamad Isyaku Rabiu, da babban soja wanda saboda mutuncin arewa ya tabbata aka kashe Sardauna sai da ya tsaya tsayin daka ya ga cewa an bukadi wanda suka yi wannan a musu hukunci, Janar Tewa Dan Juma, da babban ɗan kasuwa Alhaji Dahira Mangal, da fataccen ɗan siyasa.
His Excellency Abdulaziz Yari. Waɗannan mutum biyar su kaɗai sun tara wa ACF naira biliyan 8. Babu wata ƙungiyar siyasa da akawun ɗinta zai maka reading a yanzu a arewacin Najeriya sama da biliyan 10, ko ƙungiyar addini ko ta Kirista ko ta Musulunci. Amma yau mutum biyar ɗin nan sun wa arewa wannan mutuncin, sun yadda su 'yan arewa ne. To alhamdulillah, duk wani cin galashi da wani gwamnoni suke yi don suna da mulki, wannan mutum biyar ɗin sun ƙaryata su. Duk wasu 'yan siyasa da suke ganin suna da dama don siyasa suke yi su cutar da arewa, wayannan mutum biyar ɗin sun ƙaryata su. Wasu mutane da suke da dama a arewa ake haɗa kai da su don a cutar da arewa, ko don suna da mukami na siyasa ko don suna da mukami na gwamnati, wayannan mutum biyar ɗin sun ƙaryata su. To wayannan mutum biyar ɗin, idan ban sani ba ina gaya musu yanzu, mutuncin arewa a hannunsu yake. Sun nuna wa Najeriya da duniya su biyar ɗin nan za su iya cetar arewa daga cikin kowane hali, za su iya wucewa gaba su nemo wa arewa mafita. To ina kira a gare su su kulle kansu su biyar yadda ba su shawara da kowa ba, duniya ta ga abin da suka yi yanzu. Wallahi wallahi wallahi, duk wani shashi na Najeriya da yake guda shida, ko kudu maso kudu ko kudu maso yamma ko kudu maso gabas, wallahi dai mutum da mukamin gwamnati, amma babu wanda zai tsaya yi wannan abin sama da abin da 'yan arewa nan suka yi. Saboda haka ina taya arewa murna, ina taya ACF murna, ina taya wannan mutum biyar din murna. Zaluncin da gwamnoni suke yi, wallahi tallahi ku biyar nan za ku kawo ƙarshen sa don kun nuna za ku iya yi. Zaluncin da masu mukamin gwamnati ko masu mukamin siyasa daga arewacin Najeriya wanda ake haɗa kai da su a zalunci arewa sun shiru saboda mukamin da suke kai ko don abin da suke samu, wallahi ku biyar nan kun yi maganin su. Zaluncin da ake yi da wasu malaman addini ko na Kirista ko na addinin Musulunci da suke haɗa kai da masu mukami na siyasa ko na gwamnati a ba su kuɗi a haɗa kai da su a cutar da arewa, wallahi kun yi maganin su. Saboda ku biyar ɗin nan yanzu Allah ya bawa arewa fita, mafitar arewa tana hannunku. Idan kuna son Allah ya fidda arewa daga halin da take ciki yanzu, ku biyar ɗin za ku yi domin kun nuna. Kuma muna kira gare ku da mai girma Alhaji Aliko Dangote, da mai girma da Samar Isyaku Rabiu, da mai girma Tafras Yakubu Danjuma, da mai girma Dahiru Mangal, da mai girma Abdulaziz Yari, ku dubi girman Allah yadda kuka nuna bajintan nan, kuka nuna ku yan arewa ne, to ku rufe kanku a ɗaki ku ba arewa mafita a 2027. Ina kira da duk ɗan arewa, attajiri ko ɗan siyasa ko mai sarauta ko malamin addini na Kirista ko na Musulunci, su ba wa wayannan mutum biyar ɗin dama a buɗe sabon feji. Allah ya ka ƙarshen munafukan arewa.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, mashawarcin ƙungiyar ACF kan hulɗa da jama'a. Da yake duk waɗannan batutuwa ba ka raba su da siyasa, a ɓangaren mulki kuma ana iya cewa jam'iyyar APC tana ci gaba da murza zaranta ta fuskar baza koma domin yiwo zabarin manyan kusoshin siyasa daga sauran jam'iyyu. Ko da dai wannan wata magana ce mai zaman kanta da take da fassara kala-kala daga masu nazari akan batun ƙoƙarin daddafe madafin iko ga masu gwamnati da kuma fafutukar neman sauyi daga 'yan hamayya. Hatta ita kanta matsalar tsaron, bayanai sun nuna cewa an sha yin amfani da ita wajen sarrafa juyin siyasa, kuma dalilin kenan da ya sanya Aminu Gurgu Mai Filo daga jam'iyyar PDP leƙowa da wannan tambihi.
Ba wani mahaluki da ya isa ka mai girma shugaban ƙasa ɗauki ko kuma kariya ko don soyayya jam'iyyar APC ko don ƙaunar mai girma shugaban ƙasa, a'a, ko don kana samu a wani abu a cikin wannan gwamnatin akan harkar insecurity. Insecurity na ni jam'iyyar PDP shekara 16 ne ina bautata wa ɗan Najeriya da ke da ita shaida ne na bashi ruwan sha, lafiya, ilimi, wutar lantarki, noma, kiwo, hatta uwa uba insecurity. Mai girma shugaban ƙasa muna zargin yana ɗaya daga ciki jam'iyyar PDP wanda take zargi ya kawo hada-hadar Boko Haram don kawai a karɓi gwamnati a hannun jam'iyyar PDP, kuma an karɓi gwamnatin. Amma ina tabbatar ma yau Allah ya ƙure wannan gwamnatin gudu da ke da ita shaida ne sun rasa sakar. Kuma mun gane lagonku, duk abin da ya faɗi a faɗin Najeriya ina tabbatar maka za mu kai ku ƙara wajen Donald Trump, domin ko Allah ba ku tsoro akan Donald Trump. Yau da aka kwashe yaran nan a Kebbi, ya ba da wa'adin awa 10 kacal, Yau sun karɓo yaron nan, suna cewa ba su ba da kokobo ba. Alhaji, ba mutumin da zai yadda da ku cewar ba ku ba da wannan kokobon ba. Kuma haka jam'iyyar PDP nan da kuke mana sabotage, muka buga Doni Trump, muka kai kara. Yau gashi weekend yana mana taɓar gaza a hedikwatar jam'iyyar PDP. Waya aka yi masa, aka fatatake shi. Yau jam'iyyar PDP tana bin garin da aka yi ta'addanci. Mai girma shugaban ƙasa da shugaban jam'iyyar PDP da shi kansa Dr. Malam Ibrahim Shekarau suna haƙurƙurtar da mutane da Kebbi da Niger, ana jajanta musu. Kuma na ji Sule Lamido yana wani ciwo nuna duniya cewar ya bai jam'iyyar PDP wa'adin cewar kwana 10. Duk girman ka a jam'iyyar PDP, mai girma Sule Lamido, duk kankantar ka, ka fi ni sanin kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP. Duk wanda ya ɗauke ta ya kai ta ƙara, to koralle ne a wajen jam'iyyar PDP. Wannan rage-rage fan da kake da mutuncinka da darajarka, in dawowa za ka yi ka dawo, domin PDP ina tabbatar maka tana kan nasara.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a gabar da muka ji cewa hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta gayyaci tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San domin amsa tambayoyi kan wani muhimmin bincike da take gudanarwa game da harkokin da suka shafi ofishinsa a lokacin da yake riƙe da mukamin ministan shari'a. Rahotanni sun tabbatar da cewa EFCC tana zurfafa bincike akan mu'amalar biyan wasu kuɗaɗe da ake zargin akwai almundahana a ciki, waɗanda suka faru a tsakanin shekarun da ya yi aikin gwamnati. Na farko dai, hukumar na bincike kan biyan dala miliyan 496 ga kamfanin Global Steel Holdings Limited a matsayin diya na rushe yarjejeniyar kamfanin karafa na Ajaokuta Steel, duk da cewa kamfanin ya riga ya janye buƙatar diya shekaru da dama da suka gabata. Haka kuma akwai tambayoyi kan sarrafawa da sayar da kadarorin gwamnati da aka ƙwace daga manyan jami'an 'yan siyasa da barayin gwamnati, wanda kuɗinsu ya kai dubbunan miliyoyi, ƙarƙashin kulawar ofishin ministan shari'a aka yi wannan harka a wancan lokaci. Akwai kuma batun hukuncin dala miliyan 419 wanda wasu masu ba da shawara suka ce sun taimaka wajen fitar da kuɗaɗen Paris Club ga jihohi, wanda ofishin Attorney General ya taka muhimmiyar rawa a tsarin da aiwatar da shi a wancan lokaci. Binciken Hallau ya ƙunshi yarjejeniyar biyan kamfanin Sunrise Power dala miliyan 200 a rikicinsa da gwamnatin tarayya kan aikin samar da babbar tashar wutar lantarki ta Mambila, wadda bata samu ba sai a takarda. Sai kuma zargin ninkin kuɗin lauyoyi da aka ce ya faru a lokacin mayar da dala miliyan 321 na kuɗaɗen Abacha kenan daga ƙasar Switzerland zuwa Najeriya. Hukumar ta EFCC ta ce gayyatar Malami na da nufin bashi damar fayyace matsayinsa ne akan waɗannan mu'amaloli masu shubuha da ayoyin tambaya domin ci gaba da gudanar da cikakken bincike. Wadda kuma tuni tsohon Attorney General Abubakar Malami ya bayyana cewa ya samu wannan gayyata daga EFCC kuma zai ba wa hurumin doka da oda haɗin kai domin yin abin da ya dace. Duk da cewa sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga, amma dai wasu daga cikin masu tsinkaye na ganin cewa irin wannan farauta an fi yin ta ga masu hamayya da suke nunin yatsa ga gwamnati mai mulki, wanda kuma ake kyautata zaton idan ɗan hamayya bai bayar da kai bori ya hau ba, to lallai zai ci gaba da fuskantar jalala yana tsintar talatarsa a Laraba. To amma a wani yunkuri sabo bayan karɓar katin jam'iyyar ADC a Kaduna, tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce a yanzu sun zo gabar da babu juyawa, kuma suna fatan gwagwarmayar su ta haifar da sabuwar Najeriya.
Wannan yaƙi yanzu aka fara. Kuma duk wanda ya san mu muka fara yaƙi ba komawa. Ina son ƙara miƙa godiya na ga Malam Jafaru Sani, Malam Bashir Sa'idu, Sheikh Ahmed Tijjani, Hajiya Hafsat Baba, Malam Ibrahim Hussaini, Honorable Mukhtar Baloni, Suleiman Dabo Wakili, akwai Honorable Chakis, na gan shi a nan, na ga Mabo, duk tsofaffin abokanmu wanda muka yi yaƙin koren PDP daga Kashim Ibrahim House sun zo, kuma in Allah ya yarda mun sake haɗa kai kenan za mu kori ga marasa asali daga PDP. Ba su da second address, ba su da suna, shi yasa suke satan kuɗin al'umma. Ba sa aiki, ba sa komi, sai propaganda da biyan 'yan data.
Malam Nasiru El-Rufa'i kenan, tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigo a tafiyar jam'iyyar ADC. Duk da wannan yunkuri na barazana daga waje, sai kuma ya zamana a gefe guda jam'iyyar ta APC tana fama da matsalar rikicin cikin gida, wacce ta danganci rikicin buƙata tsakanin wasu jagorori a wasu jihohin Najeriya. Rikicin da wasu ke bashi fasara da cewa alhaki ne da Bahaushe kan ce kwikwiyo. A nan jihar Kano dai ana ta fassarar cewa rabuwar kan jagorori zai iya haddasa wata sabuwar wadda idan ba a yi sa'a ba za a iya yin bari kwatankwacin dai irin wanda aka yi a babban zaɓe da ya gabata. Musamman ganin cewa ba a ga fuskokin wasu jagorori ba a wajen taron da Ganduje ke jagoranta. To amma a cikin tattaunawar mu da jigon siyasa a Kano, Honorable Muktar Ishak Yakasai, ya ce babu fasaɓanin da ake ta zuzutawa a tsakanin jagororin jam'iyyarsu.
Wannan ko kaɗan ba haka yake ba. Bukata ita ce numfashin siyasa. Tun ranar Juma'a mai girma Babu Ganduje da shauran shugabanni waɗanda ba sa cikin Kano suka shigo Kano domin zaman maslaha na jam'iyya da kuma faɗakar da su akan matakai na gaba da za a ɗauka don tunkarar abubuwan da suke tunkaro mu a nan gaba.
Ai ana ganin akwai fuskokin jagororin da ba a gani ba a gurin da yake haska cewar akwai wata a ƙasa.
Ai ba yadda za a yi ka zo taro ka ce kowa da kowa 100% yana nan. Yanzu ni ba gashi ina nan ba, ana can ana taron, ina cikin jagorori, amma ana can ana taron, amma ni gashi ina nan a zaune. Ko ba na cikin jagoran da za a zauna a ce da shi kaza, amma ina cikin jagoran da suke zama su saurari abin da ake. Ina cikin jagoran da idan an ga wani abin da ba daidai ba za a ba da shawara. Gashi ana can ana taron, saboda wannan dalilin da na zo nan ba aikin jam'iyya na zo nake yi ba. Ai haka su ma duk wanda ka gani ba gan shi a wajen ba, to yana da wani abu. Kuma ba taro ne wanda yake aka haɗa masu ruwa da tsaki na duk jihar Kano ba. Shiya shiya da ƙananan hukumomi daban-daban ake gani. Sai da haka da yawa waɗannan jagororin suna tarawa ne sai an zo kan ƙaramar hukumarsu suke zuwa su zo a zauna da su. Yanzu zaka ce mai girma Deputy Senate President ya baro abin da yake Abuja ya zo ya zauna kwana 4, 5 ana wannan tarurruka da shi? Wancan aika da suke gaban sa ya zai yi da su?
Amma a zo yankinsa kuma karamar hukumarsa ba a gan shi ba, ba wata alama ce ta cewar akwai
A kai mamaki ma watakila baya ƙasar. Ina tabbatar ma da cewa duk abin da ake yi da shi aka zauna aka tsara wannan abin, da kuma shi yawunsa ake wannan abin, da kuma gudunmawarsa. Duk abin da ake yana samun labari, yana da bayani, kuma suna magana da shugabanni, suna magana da su Baba Ganduje, suna bashi labari, yana kotun tuba me ake ciki. Sai haka ina tabbatar ma da cewa wala jam'iyyar APC uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, lokaci ne kawai zai tabbatar ma da haka insha Allah.
Honorable Muktar Ishaq Yakasai kenan, jagoran jam'iyyar APC a karamar hukumar birnin Kano. Wannan tsokaci nasa na zuwa ne a gabar da muka karɓi bakuncin Habibu Indabawa mai yangu yangun Kwankwasiya, wanda ya leko ɗauke da kashedi ga masu neman samun mulki ko ta halin kaka da har suke ganin cewa za su iya ƙwace mulki daga hannun gwamna Abba.
Musamman shi Barau da yake zagalkalewa akan neman gwamna, zai yi 2-0 ba gwamna ba sanata. Ina gaya masa duk duniya abin da ake yaudararsa shi zai amfani da ƙarfin mulki da ƙarfin gwamnati da ƙarfin Ai yaransa suke faɗa, ai saƙon yara makusa Kalma ina so kana gani fa da abin yawa Garba Kore nan fitowa ya gaya duk duniya ya ce ga shirin da suke.
Amma dai kaji shi ya taɓa faɗan haka? To sai a masa hukunci da abin da yara suke faɗa.
To kuma ina son na gaya musu, shi Allah da ya bawa Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana sane da shi. A nan a Kano, al'umma kutuna, aka yi Kabiru Gaya yana sanata, Kawu Sumaila yana nema a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Yaransa suka ringa cewa mai gidansu shine ciyaman kwamati na INEC, in ƙuri'a ɗaya aka samar zai sa a sanar da zaɓe ya ci. Yau Kawu ne sanata ko Kabiru Gaya? Sannan ka tafi a baya 19, akwai Zamfara, wannan minista ƙarami na yanzu na tsaro ya nemi takara a jam'iyyar PDP, aka kada shi da magudi, aka tafi kotu. Kotu Allah ya yi Allahnsa, ta dalilin zaɓe da ba su daidai ba na jam'iyya, gaba ɗaya aka rushe kowa a Zamfara na jam'iyyar APC. Aka ce jam'iyyar PDP wadda ta zo na biyu ita ce za su koma su maye wannan madafun iko. Bayan an tabbatar da shi a zaɓe, ya nuna zai wa Allah wayo, yana jam'iyyar PDP da Allah ya kawo shi, bai taɓa tunani ba, ya haƙura da mulki, Allah ya kashi, ya tabi nuna wayansa, yana ganin jam'iyyar APC ita za ta bashi mulki domin Janar Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasa. Sai da ya tattar inasa inasa, kansila, ciyaman, 'yan majalisun jiha, 'yan majalisun tarayya, kwamishinoni, MD MD, kowa ya tafi jam'iyyar APC. Da Allah ya tashi nuna ƙulillahumma sai ya kifar da shi.
Sai aka kawo kuma jam'iyyar PDP ta ƙara yin nasara. Sannan su 'yan APC in ƙara kafa musu da abu. Tinubu nan kabila ba ta Tinubu. Duk wanda gani who is who a jam'iyyar APC baya Tinubu. Ba a taɓa abin da jam'iyya ta tsaye da matsayarta ta yi filin ba sai akan Tinubu. Jam'iyyar APC su kutan da guda ta ce ita Ahmad Lawan take yi a takarar shugaban ƙasa, amma Tinubu da yake Allah ya kaddara sai ya zo ya mulki al'ummar Najeriya, yau waye shugaban ƙasa? To ina gaya musu Allah shi ke bada mulki, yanda Allah ya ba Abba zai riƙa masa bijahi sayyidul hujud.
Habibu Indabawa kenan mai yangu-yangun Kwankwasiya. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.